A ranar Laraba 24 ga watan 5 na shekarar 2023 ne aka ƙaddamar da buɗe rukunan gidaje guda 185 da gwamnatin jihar Katsina ta gina, ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Sabbin gidajen da gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya ƙaddamar da buɗe rukunan gidajen da ke unguwar Ƙofar 'Yan Ɗaka da ke nan cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabin nashi yayin da yake ƙaddamar da buɗe gidajen.
Commission this fantastic project. I thank His Excellency for finding me worthy to do this commissioning. Indeed, it's a pride for me. Looking at the building,
Alhaji Muhammad Badaru ya yaba da ƙoƙarin gwamna Masari wajen ganin an samarwa ma'aikata da gidaje. Da yake gabatar da jawabin nashi, mai masaukin baƙi, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari.
The efforts being made by the state government through Katsina State Housing Authority.
Ya yi kira ga al'ummar da za su amfana da gidajen da su sa ido sosai saboda amfanin al'umma ne baki ɗaya. Tun farkon fari da yake jawabin nashi, mai maraba da baƙi, shugaban hukumar samar da gidaje na jihar Katsina Alhaji Auwalu Abubakar Masari ya yaba akan namijin ƙoƙarin da gwamnan jihar ya yi. Muhammad Sani Ibrahim Kaita daga Najeriya a jihar Katsina a labaran Hijira TV.